To, ana kamuwa da cutar shiga ta hanyoyi da yawa. In ka duba cutar shiga ɗin nan, ba abu ne guda ɗaya ba, ko in ce abu ne guda ɗaya amma hanyoyinsa da yawa, hanyoyin saduwarsa da yawa. Misali, kamar akwai diabetes wadda za ka ga a manyan mutane ne suke samu, ko in ce mutane masu kiba. Wannan shi ake kira type 2 diabetes mellitus. Za ga mutane masu kiba ne suke samunta. Wannan shi ba haihuwarsu ake yi da shi ba, as a result of lifestyle na rayuwa za ga mutum ya samu wannan. Shi ake kira type 2 diabetes mellitus. Shine ake kira non-insulin dependent diabetes mellitus. Yawanci ba wai insulin din ne babu a jikinsu ba, akwai insulin din amma baya sarrafuwa ya ba ya aikin da ya kamata ya yi a jiki. Wannan kenan, sai ya kasance insulin din a maimakon ya aiki a jiki yana cikin jini. Yanzu kuma akwai type 1 diabetes mellitus. Shi wannan haihuwar mutum ake yi da shi. Mostly za a ga wanda aka haifa da shi, za a ga sai ana yi masa allura. Cutar shiga tana da illoli da yawa gaskiya. Daga cikin illolinta shine ta kan lalata ido, a ido ya lalace har ta kai ga makanta. Wani lokacin mutane wanda suka samu matsalar cutar ido sukan shiga state inda za su zama blind saboda affectation ɓangare na retina da yake kama, shi ake kira diabetes retinopathy. Mostly za ga idan ya samu matsala, bayan ya samu matsala har ya makance ma kwata-kwata. Banda ɓangaren ido, cutar ta kan kama ɓangaren mazakuta namiji. Za a ga wani lokacin namiji ba zai iya saduwa da iyalinsa ba. Wannan yana jawo matsala. Mostly shi ma akan samu diabetes impotency. So mostly akan samu wannan problem din. Abu na uku kuma, diabetes tana jawo matsaloli kamar matsalar mutuwar ɓangaren jiki, misali kamar gangrene, wanda ake kira gangrene. Misali a kafa ta lalace a yanke ta, ko kuma wani guri na jiki ya lalace a yanke. So kaga wani lokacin za a ga mai diabetes an yanke masa yatsu, daga bayan an yanke masa kwabri, an yanke masa har gwiwa da sauransu. So ya danganta da irin inda aka yi mara amputation din. So mostly a diabetes din in ba a yanke ba ma har ta kan kai da mutum ya rasa ransa. So in ka kula da wannan, za a ga cewa ba karamar illa ce diabetes take da shi ba. To gaskiya warkewa diabetes abu ne wanda yake da wahala. Ba za dai mu ce mutum ba zai warke ba, amma tunda Allah yana abubuwansa iri-iri. Amma gaskiya mostly cutar diabetes, according to yadda muka karanta, cewa ba cuta ce wadda ake warkewa ba, amma dai ana yin rayuwa mai rayuwa sosai to the extent za ka ga mutum ma ba sai ku shekara nawa ma baka san cewa yana da diabetes ba. Dakile cutar diabetes, kiyayewa shine kiyaye wannan. Da yawa daga cikin marasa lafiya da suke da hauhawar jini da diabetes kusan tare suke tafiya. Hauhawar jini da diabetes ba sa kiyaye abubuwan da likitocin suka faɗa musu. Kiyayewa abubuwan da aka hana su shine zai taimaka musu wajen daƙile cutar. Wannan ita diabetes kaga rigakafinta shine ya kasance abubuwan da aka ce karkaci karkaci, abubuwan da aka ce karkayi karkayi, abubuwan da aka ce kayi kayi. Ka kula da magungunan ka. Kar a ce ka sha ƙwaya guda ɗaya kai kuma ka sha guda biyu, kar a ce ka sha guda biyu kai kuma ka sha ɗaya. So ka bi umarnin da likita ya faɗa ma akan wannan. Then ka kuma yi motsa jiki, ka samu professional da ya karatu akan motsa jiki, ko ka bawa likitan zaɓi ya haɗa ka da wanda yake professional na wannan. Then ka bawa likitan zaɓi hailo ya haɗa ka da professional da yake kula da ɓangaren abinci, a shirya ma diabetic food wanda za ka dinga ci. Wannan zai taimaka wajen daƙilewa cutar. Kuma wajen sa kaya, kar ka dinga sa kaya matsatsu kamar takalmi wanda zai ji ma ciwo ya jawo ma matsala wanda za a zo har ana yanke kafa. Dan ciwo dan kankani yana wahalar warkewa idan mutum yana da diabetes. Kar ka ga ciwo dan kankani ka yi underrating ɗinsa, ka yi ƙoƙari a yi treating ɗinsa. Kar ka ce wai za ka je ko chemist ko wani guri haka, ka samu professional. Idan sun tura ka chemist ɗin sai ka je, amma idan professional dai waɗanda suka san harkar, saboda ciwon diabetes ba daidai yake da ciwo wanda ake gani a waje ba, yana da waɗansu illoli, so a kiyaye.